Na ƙara lafiya.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Ɗan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda ba ikitilaf, sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Amma shi da annabi ya zo ke shafe annabtar annabawa, mu'ujizarsa ta shafe mu'ujizar manzanni, manzancinsa ya shafe manzancin manzanni, littafinsa ya shafe littattafai gaba ɗaya ɗari da guda uku. Annabi Adam shekara 1000 ya yana wa'azi a duniya, irin shekarun da ba na yanzu ba, shekara 1000 a zamanin Annabi Adam. In ka ɗauki Kisasul Anbiya'i a Ra'isul Majalis, babin halittar Adam da lokacinsa, daga kwana ɗaya zamanin Adam wata 6 ne na yanzu. Ko yanzu ka je ka duba littafin haka zai nuna ma irin wannan shekarun yayi 1000 ina wa'azi. Amma da ƙyar Annabi Adam isa mutum 40,000 masu imani, 5,000 suka yi ridda. An saukar da littafi ɗari da guda huɗu daga Rabbil Alamina. Akwai ɗansa Annabi Shitu ɗan Adam, shekara 950 yana gwagwarmaya, aka ba shi littafi 50 daga littattafan can ɗari da guda huɗu. Shi kaɗai littafi ɗaya bayan ɗaya sai da Allah ya saukar da guda 50. Annabi Shisu ɗan Adam ya sa mutum 45,000 masu imani, 15,000 suka yi ridda. Sai ya je gun Allah ranar kiyama da mutum 30,000 masu imani. Akwai Annabi Idris, shekararsa 180 yana gwagwarmaya, yana kira zuwa kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris ya sa mutum 195,000, mutum 15,000 suka yi ridda. Zai je gaban Allah da mutum 180,000. An ba shi littafi 30 Annabi Idris. Ga littafi 30, ga littafi 50, nawa kenan? To annaba bi littafi 80 aka ba su daga littattafan da aka saukar daga Allah guda ɗari da guda huɗu. Akwai Sufi Ibrahim guda 20, ga guda 20 ga 80, haɗe mun nawa? To littafi annaba uku, littafi 100 Allah ya saukar musu. An gane? Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 ina gwagwarmaya, isa mutum 175,000, mutum 15,000 suka yi ridda. Sai je gaban Allah da mutum 160,000. A taura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana, ya gwagwarmaya shekararsa 250 suna rigima da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da ɗan Bul'amu, an gane, da Musan Samiri, suna ta rigima. Ya samu mutum 500,000 masu imani shi Annabi Musa, amma ƙarshe duk suka hallaka gaba ɗaya, bai more su ba. Sun yi imanin, an yi komai. Allah ya turo Musa ya teku da mutum 500,000, har alkawari Allah ya musu, takalmi ba zai suɗe ba, ba jin yunwa, ba jin kishirwa, rana ba za ta dake su ba, kayansu ba zai ƙura ba, sannan ba mutuwa a cikin su 500,000. Allah ya ce duk ba da mutuwa a cikin su. Sun samu ko ba samu ba? To amma ƙarshen mu'amala duk hallaka suka yi, Allah ya kashe su gaba ɗaya. Annabi Dawud da ɗan Aisha suna tafiya da rundunar aljanu, sai ce Ifritu, kai gwada teku ka ga ya zurfin ta yake, ɗebo mun yashinta. Ifritu tsawonsa zai kai falwai nan 50 ya kuma ya nutsa kwanansa ku bai taɓo ƙasan ba. Yawo sama Ifritu ice, ya Dawuda, kwana na uku ina ƙasa kawai nake, ba alama zan taɓa ƙasa. Amma dan Allah ya nuna gwanintarsa, da Allah ya ce da Musa ita ku ga Fir'auna ya biyo su, Allah ya ce da Musa, Jibril ce ne da wannan ruwan da sandarsa.
A sakan ɗaya ido ka tas Allah ya kandarar da teku, can ta ja, nan ta ja, tsakiya suna tafiya, kura ma tana tashi. Allah bai nuna musu aya ba? Amma da tsallake nan Musa ya ce za su gajin Kibɗawa suka ce, "Musa, ka raba mu da Fir'auna, wayannan mutanen manya ne." Ce ba kwa ganin gwaninta da Allah ya yi? Teku ba ta da tsaye, amma Allah ya kandarar da ita. Suka ce Musa ba za ce kar ku yi Allah. Suka ce, "Ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna." Musa, kawai ka tafi kai da Allah ka koyi yaki, inna hauna kaga sai suka zazzauna a nan. A wannan zaman Allah dai halakar da su. Sai daga baya Annabi Musa ya shiga Kibɗawa, isa mutum 400,000 su zai je da su gaban Allah ran alkiyama. Annabi Dawud da ɗan Aisha an ba shi zabura, an ba shi mu'jizar ƙira, baya ƙira da wuta. Yadda za ka yi fura ko auduga haka ike dutse da ƙarfe, da hannunsa kawai zai baya haɗa wuta. Mu'jizar Annabi Dawud ce. In yi riƙe tsako sai su rinka tasbihi a hannunsa. Da wannan ya rinka jan hankalin mutanensa. Da ƙyar da haka isa mutum 198,000, 18,000, mutum 1,008 suka yarda. Akwai Annabi Isa ɗan Maryam, Ruhullah. Shi Annabi Isa Allah ya ba da ayoyi a kansa. Shi kaɗai ne duk duniya mace ta haife shi ba tare da wani namiji ya taɓe mata haka ba. Annabi Isa ɗan Maryam ya sa mutane da yawa, amma duk suka hallaka. Ya fi kowa mutane wannan fi shi Annabi Muhammadu, amma ba duk mushrikai ne. Saboda aya da aka nuna shi samu al'umma Annabi, gode wa Allah, ba ma shirka da Allah. Duk girman nan na Annabi muna ce ma bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne. Ko ba ma shakka a zuciyar mu haka ike, sai dai mu ce ya fi kowa a sama da ƙasa, shikenan. Ba haka muke cewa ba? To su mutanen Annabi Isa aya aka nuna musu, ƙarama aya, suka gigice, suka ɗimoce, har suke wa Allah kishiya. Ba sun ce Allah Isa ɗan Allah ba ne? Sun ce a Ƙur'ani ya ce, sun ce inna Allah thalithun thalatha, Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Sun ɓata ko ba su ɓata ba? To har yanzu akan haka suke. Kuma shi Allah ya yi abubuwa ne kala-kala. Ya ƙirƙiro Annabi Adam ba uwa ba uba don ya nuna gwanintarsa. Annabi Adam ba uwa ba uba aka halice shi. Ƙasa Allah itara kala 11, ya cakuɗa da hannunsa biyadil ƙudrati. In an ce hannun Allah shine kun fai kunu. I cakuɗa ta a gaban mala'iku, ice wannan ƙasar zan sarrafa ta koma taɓo. Mika'il, saki ruwa, saki ruwa akan ƙasar. Allah ya kwaɓa ta, ya kwaɓa ta, ta koma taɓo, ta bushe ƙauƙau. Ice khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ce mun kirkiro Adam da taɓo bushashe ƙauƙau, ba da ɗanye ba. Allah ce da mala'iku, wannan taban zan sarrafa, ku kallace shi. Suka ga kawai ko ina nasu ina miƙewa, aka suranta irin wannan surar tamu ta Adam. Shi kaɗai ne farkon halitta a taɓo a irin wannan siffar. Allah ce zan canja shi, in na canja shi gabarin tabo, fasjudu lahu, duk ku faɗi ku gaida shi. Mala'iku ne ba su da adadi. Allah ya ɗauko ruhi ce zan bai Adam aro, zan bai zuri'arsa aro. Wani zai yi sakan, Allah ce wani ma ba zai sakan ba, a mace za a haife shi. Wani za ba shekara 100, wani shekara 1000 zai, akwai ɗan shekara 4000. Iwaja ɗan ƙunƙa jikar Adam ta shida, shekararsa 4000 a duniya. Da annaba na ya san su amma bai imani ba. Allah ya saki rai ce je gidan Adam duk in yanke ikai ka. Allah ce shiga tilas. Yana taɓo a daskare son wannan rai girgiza kan Adam, sai ya canja, i gama jikinsa, i zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun Allah ce inna masal Isa inda lanka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu, i juya jikinsa, mala'iku fasajadu illa Iblis aba wastakbar. Allah ce wa kana minal kafirina. To kaga mu al'umma Annabi da mai aka halicci Adam da tabo, mun yadda da wannan. Haka ne ko? Mu masu sai Allah ya ce kai Jibrilu, Je ka aljanna, ɗauko kujera guda biyu, buraka guda biyu ɗauko. Allah ya ce a ɗora Hawa, a ɗora Adam akan ɗaya. Aka ɗora shi. Allah ya ce dan in nuna muku ko da taɓon ko ba taɓon, ni mai iya halitta ne. Zan kirkiro matarsa a jikinsa, ku kalle shi. Mala'iku suka yi haka, suka zira Adam ido. Allah sai ya jefa Adam da gyangyaɗi na sakan 3. Yana gyangyaɗa, Allah ya ɗalla haƙarƙarinsa na hagu, ƙashi guda ɗaya kawai sai ita ita wurwura. Allah ce kun Hawa, a kai wannan ƙashin ko ba Hawa. Sai ga santaleliyar budurwa ya shekara 18 ta miƙe gaban Annabi Adam. To yaya da ƙashi ɗaya aka halice ta, har ta fa Annabi Adam ma yawa. Da yanzu ƙirjin namiji hagun 11 ne ƙasusuwa, dama 12, ita ko mace nan 12, nan 12, kuma da ƙashi ɗaya aka halice ta. Kaga mun san Hawa da ƙashi aka halice ta. Mu kuma masu wada uba, Allah ce min ayi shay'in khalaqa, min nudfati khalaqahu fa qaddara summa sabila summa amatahu summa idza sha kalla lamma yaqdi ma amara. Haka Qur'an shine jan kunnen mu na ƙarshe. Kaga mu mun san namani ne ba ka ba ne? To Allah ne yake gaya mana. To Annabi Adam, Allah ce za mu cike halitta ta huɗu da shi. Shi kuma ruhi ne, ma'ana iska ce, iska mai kadawa. Allah idan ka izuba ta a karo na gol, ya ce da wannan za mu kirkiro Isa. Shi ko ba tare da uba ba, namiji bai taɓe mata haka ba, za ta zo da ɗa, ta zama aya ita da ɗanta akan duniya gaba ɗaya. A Baitul Maqdisi akwai wani mutum ana ce mai Imrana, matarsa Hannatu, ‘'ya'yanta biyar duk mata. Sai ta ciki, ta ce Imrana, abin da ke cikin nan na bai Allah. Sai ce kin yi kuskure,